Annabi yayi, Annabi yayi. 'Yan uwa, mu so manzon Allah. Idan Annabi ya shiga lamarinka, zaka dinga ganin haske, kana ganin albarka, kana ganin alkhairi, saboda Annabi shine mai Allah. Waye mai Allah ne sai manzon Allah? Da wa zaka je wa Allah ya kalle ka? Muhammadu Rasulullahi. Da wa Allah yake kallo ya maka? Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na gode ya Rasulullah, muna godiya manzon Allah, dan kai Allah yake mana, dan kai Allah yake ni'imta mu. Ya Muhammadu Rasulullahi, Annabi kai ne farin jakada. Duk wanda ya riƙe manzon Allah shine dan gata. Mu muke da ubangida abin takama, abin isa, sayyidina Rasulullahi. Kai ne gwani na Annabi Muhammad. Duk wanda ya rabu da kai, Annabi baya. Wallahi ina son manzon Allah, ina son wanda yake son manzon Allah. Annabi kai ne haske uban masu haske, daga haskenka ne aka cire dukkan haske. Ya isasshe uban isassu, ƙasaitacce uban ƙasaitattu, sarkin sarakuna, Muhammadu Rasulullahi. Gaishe ka sha yabo, abin yabo, abin so ga mai yabo, jagoran jagorori, ruwa maganin kishi, shugaban shugabanni, jagoran jagorori, hasken haske, isar isassu, sai da na Rasulullahi, jagoran jagorori, abin isa ga mai isa, sai da na Rasulullahi. Kai ne ubangidanmu, kai ne abin gadaranmu. Wa yake da ubangida irin namu? Wallahi babu. Muhammadu Rasulullahi. Rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta game kowa da komai, har sandararrun abubuwa da ba sa motsi, kamar misali na mambari na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu iya ci masa kututturen dabino, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake hawa kansa. Wato akwai wata baiwar Allah mai suna Ansariya, sai ta buƙaci Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya yadda za ta sa a ƙera masa mambari na zamani domin a dinga hawa ana yin huɗuba a kansa. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya bata dama. To don haka ranar Juma'a da ta zagayo, aka kawo wannan sabon mambari masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin Annabi ya koma yana hawansa, yana yin huɗuba a kansa. Sai wannan kututturen dabinan wanda Annabi sallallahu alaihi yake hawa, tsohon kututturen dabinan, sai ya fara kuka, ya fara gursheƙen kuka, yana ihu, sai da ta kai ta kawo bangwayen masallacin da sai da suka amsa. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan kuka, ya zo ya same shi, ya lallaɓa shi, ya ce masa, "Me kake so a maka?" Ya ce, "Ya Rasulullahi, ta yaya ana hawa na ina samun albarka za a daina hawa na?" Ya ce, "To yanzu zan baka zaɓi, ko in ci gaba da hawanka a nan, ko kuma in sa a dasa ka a gidan aljanna, mutane su dinga tsinkaka in gidan aljanna." Ce, "Ya Rasulullahi, na zaɓa da sana a gidan aljanna." Wannan rahama ce irin ta manzon Allah. Kun ga ya zama rahama ga wannan kututturen dabina. Zan ba da wannan sirrin na istighfari saboda waɗanda mutanen da suke mun korafi cewar istighfarin da na bayar ta biyan buƙata waccan ta musu tsayi. To alhamdulillahi, ga wani sirrin saboda sayyidina Rasulullahi. Wannan istighfarin yanda ake yin ta shine kullum mutum zai yi 500, amma sanda zaka 500 ɗin nan ana so inda hali ka keɓe, kar ka shiga cikin hayaniya, ka yi ta istighfar 500 zaka yi ranar farko, ta biyu ma 500, haka zaka dinga yi har sai ka yi kwana 30. Zaka yi istighfari ƙwaya 15,000, sannan ka ƙara yin wata 15 ɗin, 30,000. A 30,000 nan ka hata ma sai ka yi sadakar dafaffen wake ko fiye wata kamar yadda aka yi waccan. Insha Allahu duk abin da ka sa a gaban ka na neman biyan buƙata a gurin Allah, Allah zai biya maka. Sannan zaka dinga samun buɗi da arziki, kuɗaɗe ko ta ina cikin yardar Ubangiji za ka yi ta samu insha Allah. Cikin mu'ujizozi na haƙuri irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya je Ɗa'ifa, suka dinga rashin da'a, suka dinga jifan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka dinga jifan shugaba, sai da jini ya cika takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala'iku ba su jira Ubangiji ya musu wannan umarni ba a ranar. Suna ganin wannan suka dinga durowa, durowa kawai suke gaban manzon Allah, ƙungiya ƙungiya, suna, "Ya manzon Allah, ni ne mala'ika mai azaba nau'i kaza, me kake so in yi yanzu yanzu nan? Ni ne mala'ika mai kaza, in so kake a rubuta su, in so kake, in kai ne me zaka ce?" Cewa kai a ƙona su, a musu kaza, a musu kaza, a harbe su, ai kaza. Amma saboda haƙuri irin na manzon Allah, cewa yake yi ba su san shi ba ne, ba su san shi ba ne. Amma manzon Allah shin an taɓa shi, Allah ne yake ɗaukar mataki da kansa. Allah ya ce ba zai yafe ba, ko manzon Allah ya ce yafe musu, Allah ba zai yafe musu ba. Allah ya la'ance su kuma ya alƙawarin azaba, ya ce iyayensu da kakanninsu ma ya la'ance su saboda sun taɓa masa masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su kansu mala'iku sun san an taɓo masoyin Allah, ba su jira Ubangiji ya ba su umarnin su zo su yi wani abu ba.
Da kansu suka yanke, sun san aikin su, sun san an taɓa wanda Allah ba zai ƙyale ba. Dan shi annabi in ka taɓa shi, Allah fa ba zai ƙyale ba. In ka taɓa manzon Allah, da Allah kake, wannan yaƙin da kai da Allah za ku yi shi. To don haka ya kamata mu dinga koyi da ɗabi'un manzon Allah. Amma yanzu har irade ake yin an maka abu, ka san kwani wane ne? Yanzu zaka ji an fara kira ana connection, ana wane ne. To ga shugaban masu connection nan, wanda shine mai duniya gaba ɗaya. An masa abin, amma shi ke haƙurtar da Ubangiji cewar ba su sani ba, a yi haƙuri, Allah ne ya ce ba zai haƙura ba. Wanda zaka gansu har yanzu suna zuwa, mutanen ɗa'ifa ɗin, iyaye da kakanni da jikokin suna zuwa gaban Ka'aba suna kuka. Yanzu dai ba a ganin su sosai, amma tun da suna zuwa akan a neman musu gafara a gurin Allah. Amma azaban nan kuma sai an musu ita, kuma Allah ya riga ya la'ance su. To haƙuri siffa ce ta manzon Allah, ɗabi'a. Wannan sirrin da zan baku, duk wani hali da mutum ya tsinci kansa, da izinin Allah, ko na riƙe masa wani abu da aka yi, ko ƙin sakan masa wani abu da aka yi, ko wani ƙunci, ko tsoron wani zalunci, in dai akan yayewar matsala ne, insha Allahu in ka ɗauki wannan tasbihin, Allah zai yaye maka. Yanda ake wannan tasbihin shine, kafin ka yi, za ka yi salatin annabi 100, istighfar 100, halala 100, maftahul amal, kamar nake bayarwa kowane lokaci. Za ka yi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina 1111. Son samu an fi so ka fara ranar Alhamis, ka sauke wata Alhamis ɗin, ka ga ikon Allah. Idan ka ji shiru, buƙatar ka bata biya ba, ka ƙara ɗauka ka kuma yi, za ka ga ikon Allah. Ko wasu mutane ne suka riƙe abin suka ce sun maka gatsali cewa ba za su baka ba, to Allah sai ya ƙwato maka da izinin Allah. Yanda Allah ya kuɓutar da annabin Allah daga cikin kifi da wannan tasbihi, haka Allah zai kuɓutar da kai, ko ana so ko ba a so. Ko takarda ce za a yi maka signing, kake ganin cewa sun ce ba za su yi maka ba, ko an ƙi a yi, ka ɗau wannan tasbihin, zaka ga ikon Allah. Allah zai shige maka gaba, kuma dole a baka cikin yardar Allah, in dai zaka yi da ikilasi. Allah ya sa a dace.